La shakka ya kamata, haka ya kamata mutum. Komai matsayinka, in kai taɓargaza, ka yadda ka yi taɓargaza, ka yi ba daidai ba. Kai ne abin tausayi, za ka iya faɗan maganan da za ta rusa maka addininka. Wanda a wannan nake kira irin jagororinmu, 'yan siyasanmu, wallahi ya kamata su haddace littafin Nawaqidul Islam, abin da ke warware wa mutum addininsa da in bai sani ba. Magana za ka sake baki ka ɗauka ba komai ba ne, wallahi zai iya rusa maka addininka. Saboda haka muna fatan Allah, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe masa, amma ya dinga taunawa kafin ya hura, ya san irin abin da zai fito a bakinsa. Wannan yana da kyau ya nemi mashawarta, wanda cikin mashawarta na ji ya naɗa su Rarara, shine cikin mashawartansa. Haka ne ko ba haka ba? Tsakani da Allah, shawaran me zai bashi? Mu musulmi ba mu da alƙibla. Shugaban kasan nan, ka duba irin mutanen da yake naɗawa. Mutumi cikakken hankali wanda ya san ya kamata za a ɗauko shi. Kawai mun faɗa shekarun da annabin Allah yake faɗa, khudda'at, shekarun yaudara, ya takallamu ruwaibida, arrajulu tafi, kaskantaccen mutum shine wakilinku. Kun yadda da wannan? A kasa samun wani mutum cikakke. Ka zo ka faɗi cewa kai security ka ga irinsu, ka zo advisors ɗinka da za ka naɗa, ka kasa ɗauko mutane kamilallu masu hangen nesa. Tsakani da Allah, ko dai ni ne na ji wannan maganar ne kaɗai? Mu arewa shikenan mun zama kara zube. Kullum sai dai a ɗauki abin da yake karabiti a cikinmu shine zai jagorance mu. Saboda haka muna masu addu'an alkhairi, muna kuma masu fatan alkhairi, amma kuma dole ne su sani, tunda wani lokaci akan so a bada shawara a faɗi abin da ya dace, ba za a bada wannan ƙofar ba. Shi yasa su yi haƙuri, dole mu faɗa musu irin waɗannan kafafai ga wanda suke kusa da su, su isar masu da wannan sako ɗin. Su ji tsoron Allah, su san wakilci suke mana. Mun yi murna da cinsu akan abin da makiya sun fito sun nuna adawa kai tsaye, amma yau ƙoƙari ake su su daɗaɗa musu. Wallahi Allah ya saka wa El-Rufa'i da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsa. Ya fahimci me siyasa, me ya kamata a iya siyasa. Amma kana nan abu a fili yake, kuma ka nuna wa mutane cewa su ne kara zube, su ba su san abin da suke yi ba. Ka daɗaɗa wa makiyinka a fili, ka ce sai ka daɗaɗa masa shine daidai. ‘Yan uwa musulmi, to Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mana su, Allah ya zaɓan mana nagari. Tambihi na biyu wanda na yi shi, wanda wannan ya faru ne yawan wayoyi da ake yi na batun abin da ɗan uwa Dr. Mansur Isa Yalwa ya yi na batun sai da gona ko sai da fili ko sai da gida, ka zuba kuɗin a wani jari daban. Kun ji ko ba ku ji ba? In ba ku ji ba, na yi shiru, ba zan faɗa ba. To la shakka an yi ta taune-taune akan wannan hadisin. Hadisin nan malamai sun kasu kashi biyu wajen ingancinsa ko rashin ingancinsa. Ga wanda suka tafi ga ingancinsa, la shakka akwai malamai da yawa. Waɗansu sun sahaha shi, irin Albani ya sahaha shi. Hafiz Ibn Hajar da ɗalibinsa Sahawi sun hassana hadisin. Wanda hadisin ya zo ta sahabbai guda uku. Akwai Sa'id bin Huraith, akwai Hudhaifa bin al-Yaman, akwai Imran bin Husayn. Sun ruwaito hadisin daga annabin Allah. To taron waɗannan, waɗansu suka duba suka inganta hadisin, suka hassana shi. To bayan hassana shi, mai hadisin yake nufi? Da yake cewa wanda ya sai da gida ko ya sai da fili, kasa ko gonarsa, ya sanya kuɗin a wani abu daban, ya zuba shi a wani kasuwanci daban, ya cancanci kada a masa albarka a cikin wannan abin da ya zuba kuɗin. Kenan bai juya kuɗin zuwa ga kasa ba ko abin da ya shafi kasa ba, ba zai samu albarka a ciki ba. To malamai sun tattauna wannan, suka ce abin nufi Allah ya sifanta kasa da albarka, wa baraka fiha.
Tun da kasa, in dai kana kasuwanci a kasa, baka taɓa asara gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Duk yanda za a yi juyi, duk wani faɗuwa da tashi da bala'i da ɓarawo da ɗan 419 bai isa ya saci kasa ba. Ba inda ka taɓa ji an sace mani filina, na je ban samu filin ba. Filin dai yana nan, sai dai wani abu daban. Ko kuma filin ya ƙone, ba zai sayu ba. An taɓa yin haka? Saboda haka shi fili, shi yasa annabin Allah ya ce kaman ka sai da abin da kake da lamunin ba za ka yi asara ba, ka je ka zuba kuɗin ka. Duk wani kasuwanci asara yakan iya hawa kansa, ka rasa shi gaba ɗaya. Ka sai da fili, ka sayi mota, rana ɗaya motar nan za ka rasa ta, ta ƙone, ba za ka tsinana wa kanka komai ba. Ko ka je ka zuba shi a wani kasuwanci, shagon kana can Kano, ka je ka kama shago a filin Idi, me zai faru da kai? To kaga sai dai ka kama kai ka dinga kuka. Haka ne? So daga abin nufi, kaman annabin Allah shiryar da kai yake yi cewa ka mai da wannan dukiyan zuwa ga abin da ba za ka yi asara ta gaba ɗaya ba, akan ka je ka zuba shi akan abin da akwai haɗari. Dukiya yana da muhimmanci. Wannan abin da ke faruwa na rusau, akwai wanda kwakwalwansu ya buga. Haka ne ko ba haka ba? Saboda an rusa masu dukiyan da suke ta kasuwanci sun dogara a kansa, sai zuciyarsa ta buga, ya haukace ko ya mutu. Amma in fili ne mallakansa, duk rusau da za a yi, filin da yana. Haka ne ko ba haka ba? So malamai sun ce wannan shine abin da ake nufi na cewa yayi abin da fa zai iya yiwuwa ba zai samu albarka ba, asara takan hau kansa kai tsaye. An fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya saka wa waɗannan gidajen talabijin da alkhairi masu isar da waɗannan saƙonni, da kuma 'yan social media mu, Allah ya saka musu da alkhairi wanda sukan isar da waɗannan saƙonni inda ba a tsammani. Allah kuma ya ƙara ƙarfafa mu, Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya fahimtar da su addini shine gatansu, su tsaya akan addini shine abin da zai ba su gata da cin nasara da kariya. Duk lokacin da suka nemi ɗaukaka ba ta wannan hanyar da Allah ya ɗaukaka su ba, wallahi za su faɗi ba nauyi. Allah ya tsare mu, ya tsare mana addini mu, ya sanya mana albarka a rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Allah ya ba mu damina mai albarka, ya sanya albarka a cikin abin da za mu noma, ya fitar da mu daga cikin wannan tsanani, ya sauwake mana rayuwa. Allah kai ne alqabidul basitur rafi'ul khafidur razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ka azurta mu daga falalanka, ka yalwata mana daga falalanka. Allah kai ne mai yalwatawa, Allah kai ne mai buɗawa, Allah ka buɗa mana cikin halal. Allah ka tsare mu daga haram, Allah ka tsare mu daga zalunci da azzalimai. Allah ka zaunar da kasan mu lafiya, alhazan mu Allah ka dawo mana da su lafiya, ka karɓi ayyukan hajjin su, addu'o'in da suka yi Allah ka karɓa musu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.